Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris kashi na 10. Waya ta jone ta dawo ga kuma iPhone 6. 'Yan baƙin ciki sai su mutu. Arzikin Sahala ya zo. Lokacin da na ɗaura layina a sabuwar waya, na ci karo da text ɗin Affan guda uku. Sahala dear, I didn't mean to. Ba halina ba ne, soyayyar da nake miki shi ya saka na rasa nutsuwata a kanki. Don Allah ki kunna wayarki muyi magana. I'm sorry, Amal ta dawo ta ga abincin da kika kawo. Na san zata gaya wa mom, kiyi haƙuri fa da faɗan da mom zata yi miki. Ki amsa wayata please. Kin san ke ƙanwata ce, ba zan taɓa cutar da ke ba. Abin da ya faru was a mistake, don Allah kar ki gaya wa Abban mu ko Alhaji. Ashe ya ji tsoro. To ko na faɗa wa Alhaji ne? To na ce masa me? Alhaji, na kai wa Yaya Affan abinci, shine ya tsare ni a ɗaki wai zai cire min kunya. Wata zuciya ta ce Sale, ki wa kanki faɗa, ki riƙe abin nan a ranki. Allah zai saka min kuma sai na rama ko ba daɗe ko ba jima. Ban san ana min baƙin ciki ba a gidan sai da iPhone ta shigo hannuna. Takanas na je falon Alhaji na nuna masa yadda aka bani, na ce ya taya ni yi wa Uncle Faruk godiya, ya ce in yi a hankali da ita don iPhone ba joni ba ne. Ko zama minti 5 a ɗakin kaka aka aiko wai ana kirana. Mama da Ummi ne suka haɗa zama. Amal, Hanifa da sauran duk suna nan. Ina shigowa mama ta ce, "Yauwa Sahala, zo nan. An ce Faruk ya aiko miki da waya ko? iPhone 6 ya siya mata fa," Hanifa ta faɗa da wani ƙaton bakinta a wajen. Lokacin da aka canza muku waya duk tare aka haɗa aka siya muku. Don haka ba zai yiwu yanzu a ce ke kina da sabuwar waya su kuma ba su da shi ba. Hanifa, kin ce kuɗin wayar ya kai nawa? Kafin ta ba da amsa Amal ta ce, "Mama, wallahi shige masa tayi, na san roƙon Uncle FK ta dinga yi. Sahala ba dai kwaɗayi ba. Haka ta samu Akhi wai tana son shi har da kai masa wani shirmen abincinta." Raina yayi matuƙar ɓaci, ga ɓacin ran Affan ga kuma wannan fin ƙarfin da ake son yi min. Na ɗaga musu wayar na ce, "Ga dai wayata nan, original iPhone 6 ne ba kamar yadda kuke gani." Na nuna musu tambarin Apple da ke jikinsa. Wacce take ganin roƙo ne aka bani, don Allah ita ma tayi roƙon ta gani ko za a siya mata. Waya kuma in banda Alhaji ban ga wanda ya isa ya hana ni amfani da ita ba. Sahala, rashin kunya zaki yi mana? To wallahi sai kin bayar da wayan nan. Ayya Ummi, ina ce akwai likita mai zuwa wajen Hanifa, ku ce masa ya siya mata iPhone. Wannan wayar dai farar ƙafata ce ya kawo min. Na juya na tafi abina ina jin su suna ta masifa ko a jikina. Da na shigo ɗaki na fara mamakin ya akayi suka san Uncle Faruk ke siya min waya. Ashe munafukar gidan. Lokacin da na je Umma Bilki na falon yana yankawa Alhaji lemu. Ita ta je ta gulmata musu ta maƙale a ɗakin kamar bata yi komai ba. Allah dai ya shirye su. Lokacin da Alhaji ya shigo ɗakin Rafi'a a zaune ya same ta akan sallaya ta ɗaga hannu tana addu'a tana kuka. Ya samu bakin gado ya zauna yana jiran ta, bai taɓa nuna mata ba amma ya damu ƙwarai da rashin haihuwarta, musamman ma da ya san har yanzu da lafiyarsa tun da gashi Zainab Ummi tana nan da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Bata daina addu'ar ta ba duk da kuwa ta ji shigowarsa. Ya Allah, kai ka bawa Zainab haihuwa har ta buɗe baki take min gori akan baka bani ba. Allah, kai ne ke bayarwa a lokacin da aka so kuma a yadda ka so. Allah ka bani haihuwa. Allah ko da sau ɗaya ne nima ka sa na samu na ɗauki ciki na haihu. Allah ka ce idan aka shiga cikin ƙunci a tuntuɓe ka domin kai ne mai yaye ƙunci. Allah ka yaye min wannan ƙunci ka maida min shi farin ciki. Ta dinga nanata kalamai masu taɓa zuciya. Alhaji yana zaune yana jin ta, jikinsa yayi sanyi. Yayi alƙawarin bayan Maryam ba zai sake saki ba saboda illar sakin da ya gani, tun da gashi har yau baya da wani iko akan yaran da Maryam ta haifa masa. Yana matsayin uba ne a gare su amma babu shaƙuwa ta uba da 'ya'ya tsakanin su. The last time da Rafi'a ta masa maganar mutuwar auren Sayyida, takanas ya shirya ya tafi can US ɗin. Amma Sayyida ta yi girman da bata buƙatar taimako ko soyayyar shi. Ƙiri da ƙiri ta nuna mishi ba za ta iya zama da shi a Najeriya ba. Idan na koma Najeriya bani da ƴanci sai abin da kuka ce kai da kaka. Na san aure za ku ce za ku mun, ni kuma ba zan iya auren ɗan Najeriya ba. Ba zan iya zama da namijin da mace ɗaya ta masa kaɗan ba. Na saba da nan, ba zan iya komawa Gombe ba. Kayi haƙuri ka bar ni a nan. Yana kau da kai ne a lamarin Zainab saboda 'ya'ya da ke tsakanin su.
Duk cikin halayenta babu wanda yake ƙyamata sama da sata. Alhamdulillah, yana iya ƙoƙarinsa wajen wadata su da komai duk da ƴan koma baya da aka samu a kasuwancinsa. Amma Zainab yayi masifar yaye hukuncin, amma duk da haka lokaci lokaci yakan kama ta da laifin sata. Akwai wani lokaci da ya hora ta kusan shekara ya hana ta shiga sashin sa saboda idan kuɗi bai ɓata ba agogo ko hula za su ɓata. Irin satan da take masa tun farkon aurenta har yanzu ya sa shi bambance satan da su Abdullahi da su Abbas ke masa da kuma wanda take yi. To ya zai yi banda haƙuri? Shi ya gani ya ce yana so, abin kamar magani. Tunda ya auri Aishatu sai zuciyarsa ta kwaɗaitu da cika sunna zuwa mata huɗu. Zainab ƙanwar wani abokinsa ne da suka taso tare. Bilkisu ya haɗu da ita a gidan rediyo, tayi NCE a Hausa tana aiki a nan. Bayan auren su ya hana ta aikin saboda wasu maganganu da yake ji a kanta. Rafi'a a rasuwan Suleiman ya ganta lokacin tana bautar ƙasa a asibitin da aka kai gawar Suleiman. Sai da yayi bincike ya gane ashe ƴar uwar Maryam ce. Alhamdulillah, ga su nan sun yi aure har ya baya da shekara 13 baya. Bai tanka mata ba har ta gama addu'o'inta ta shiga nannaɗe sallaya. Wayarsa ce ta shiga ƙara, ya ɗauka da sauri ganin mai kiran. Eh, tana nan. Ga mu nan zuwa ranka ya daɗe. Yana gama wayan ya kalli Rafi'a wacce ita ma shi take kallo. Mai martaba ne, akwai wani case na haihuwa, ana buƙatan ki. Bata tambaye shi ƙarin bayani ba, ta cire hijabin sallayar ta, ta buɗe closet ta ɗau wani hijabin tunda babu halin canza wani kaya. Tabbas Allah yana amsa addu'a a lokacin da ya so a kuma yadda ya so. Rafi'a ta sake kissing goshin yaron wanda har lokacin bacci yake. Bata taɓa jin karɓan ɗan wani ba, ƙanwarta Hadiza ma ta mata tayin Ihsan ɗinta amma ta ƙi. Idan ta karɓa na kwana nawa ne za a zo a karɓa ko kuma a fara mata gori. Ta jure zama ita kaɗai iya waɗannan shekaru, amma tunda haihuwar yaron nan ta ji tana son shi. Ta ji son sa ya shige ta, ya sha wahala sosai. Bata iya shiru ba lokacin da suka baro asibitin ana maganar za a kai yaron gidan marayu. Tace Alhaji ya mata alfarma tayi adopting yaron. Mahaifiyar yaron mahaukaciya ce, naƙuda ta fara aka kai ta asibiti, abin ya zo da complications, shine aka gaya wa sarki ana buƙatar kuɗi da za a mata aiki. An mata aikin but she did not make it. Ta jima tana yawon hauka. Akwai lokacin da aka ce har a fada tana kwana. Daga baya kuma ta gudu, ba a sake ganin ta ba kusan shekara 2, sai ga ta nan, amma wannan karon har da tsohon ciki. Tayi kissing kumatun yaron tare da kiran sunansa, Aiman. Ina zama a aji na ajiye jakata a gefe ina murmushi. Yau za mu fara lectures, duk da ban samu course ɗin da nake so ba, amma wannan ɗin ma ya min. Zan karanta abin da mahaifina ya karanta kuma sai na yi suna sama da mahaifina. Ina gama yin gyare-gyare na sai wata ta zo ta zauna a gefe na. Wata budurwa ce tare da miƙo min hannu muka yi musabaƙa. My name is Nazifa. My name is Sahala. Wow, nice name. Na ce thank you. Ba a jima ba lecturer ya shigo muka fara lectures ɗinmu na farko. Kai jama'a, jami'a akwai daɗi. Ina tafiya a cikin school ina jin kaina nima wata ce. Ina tsakiyar sabbin friends ɗina Nazifa da Alheri. Muna tafiya muna taɗi, kowa da burin da ya saka a gaba. Ni nawa burin na yi karatu mai zurfi na zama Professor of English. Har na hango ni ana kirana da Prof Sahala. Wannan burin na saka a gaba kuma sai na cika shi. I will make my late father proud. I will make Alhajinmu proud. Mun gama lectures tuntuni amma muka yi ta yawo har hostel. So nake na ga jami'a, jami'a ta ganni. Ni kaɗai ne a GSU. Hanifa ta samu ABU amma maimakon pharmacy sun bata biochemistry. Ita kuma Safiya dama JAMB ɗinta bai yi kyau ba balle har tayi tunanin samun admission. Da farko Hanifa ta ce ba za ta je ba sai an canza mata course, amma canjin course bai yiwu ba. Don haka ta bari admission ya wuce ta, sai ta haƙura ta je tayi registration. Safiya kuma wai za a nema mata admission a Poly Bauchi. Ina ruwana? Ina son GSU ɗina. In ji lectures in dawo gida in haɗu da tsohuwata. Tun bayan rabuwar mu da Affan na hana kaina kula samari. Kamar an ce na shiga GSU don samari ne. Bini bini Sahala ina so mu zama friends. Sahala ina son ki. Sahala ki bani chance na zo gidanku. A ajinmu idan ka cire Ma'aruf sai kuma course rep ɗinmu Hassan, babu namijin da nake kulawa. Kowa sesa sesa ne tsakanin na da shi.
A gida kuma Yaya Yusuf ne yake takura min. Wata rana takanas ya zo ya ɗauke ni bayan mun gama lectures, ya kai ni wani restaurant. Har ina tunanin abin kirki ya sa shi zuwa ɗauka na, ashe da nasa manufar. Muka gama ya tsiye min abin da ke ran shi, wai so na yake. Da gaske idan na bashi dama aure na zai yi. Ya jima yana dakon soyayya ta. To ni na bashi dakon ne da zan biya? Shi ya gani zai iya, shi yasa ya ɗauka. Ya gama I love, I die, I live, I mad ɗin shi. Na ce masa yayi haƙuri, ni na daina soyayya. Ko zan yi soyayya ma ba zan ƙara yi da ɗan gida ba. Allah ya kiyaye ɗan ba ƙara. Mun jima a wajen yana ta min karatun so, amma na ƙi ɗaukan darasi ko ɗaya. Toshe ƙwaƙwalwa na na yi kar ma tayi munafurcin ɗaukan karatun ba tare da na bata izini ba. In ba Yaya Yusuf ba ma, sai da ya gama zane ni ne zai biyo baya wai yana so na. Irin dukan da ya min ko Yaya Mustapha iyakaci. Cewa yayi zai bani lokaci na yi tunani kafin mu ƙare first semester ɗinmu. Na ce masa kar ya sa rai. Haka kawai ba a soyayyar dole. Karatu ya fara nisa don assignment da presentation muke ta ko'ina. Book review da ake ba mu kuwa kamar ba mu da abin yi sai karatun littafi. Mr. Thomas ya ba mu review ɗin littafin Jagunana. Shi kuma Mr. Akilu ya ba mu review na Chinua Achebe. Ga Malam Muƙaddas ma ya ba mu kusan littafi uku, ya ce mu rubuto mishi review ɗinsu. Yanzu karatu nake kamar zan yi hauka, wani lokaci sai ka ganni da novels huɗu a lokaci guda ina karanta. Sai da muka shigo tsakiyar semester na gane cewa jami'a ba wasa ba ne. Ashe daɗin suna garai ba daɗin yi ba. Ni da Nazifa da Alheri da Ma'aruf muka haɗa clique ɗinmu, muna taimakawa juna da tutorials. Abin dai kamar na haƙura da burina. In dai haka first degree yake da wahala, to da alama ba zan kai matakin professor ba. Ina zaune ina rubuta review Anty Amarya tayi sallama. Kaka na zaune tayi nisa da tunani. "Sahala, don Allah ga Aiman nan, ki kula min shi kafin na dawo. Muna da surgery ne, ba zan iya tafiya da shi ba. Akwai abincin shi a nan, idan akwai abin da na manta ma ban saka ba, ga key nan ki je ki ɗauka." Tab, Anty Amarya ce da barin key ɗin ɗakin ta? Kai, ashe reno na canza mutum. Na karɓi Aiman ina mishi wasa. Lokacin da aka kawo shi, Alhaji ya tara dukkan gidan aka yi meeting. Ya ce mana Aiman ɗan Anty Rafi'a ne, don haka ɗansa ne. Ko bayan ransa bai yafe wa wanda ya yi wa Affan kallon ba ɗan Kabiru Ubandoma ba ne. I remember har sunan Ummi da Umma Bilki ya kira, ya ja musu kunne akan duk wacce ta yi wa Aiman gorin asali a bakin aurenta. Alhaji ya yi faɗa sosai. A ranar sunansa an yi shagali sosai. Bayan sati 2 da sunan shi Ummi ta haifi ƴa mace. Ta sha burin namiji za ta haifa, amma Allah ya turo mata ƴa mace. Tun kafin a yi suna aka fara rikici da ita akan Alhaji ya ƙi sake hannu a yi shagalin suna kamar yadda aka yi wa Aiman. Rabon da a yi haihuwa a gidan ai an jima. Alhaji ya ce ba za a yi shagali ba. Ita dai yarinyar ba a saka mata suna Fatima ba, sai aka saka mata Khadija. Muna kiranta Baby Dija. Kaka ta yi bacci ne? Ki bar kaka fa, kuna magana yanzu za ta buge miki da bacci. Anty Rafi'a ta fita bayan ta yi wa Aiman kiss a goshinsa. Yaron kyakkyawa da shi, idan ba a faɗa maka ba ba za ka taɓa sanin ba Anty Amarya ce ta haife shi ba. Shi ma fari ne sosai kamar ta. Da na ga yaron zai hana ni rubutu sai na ɗaura shi akan gado, ya ɗan yi kuka kaɗan yayi shiru ya fara bacci. Ina rubutu kaka ta ce, "Sahala, yanzu wai Kabiru da Abdulkarim ba za su biya mini kujerar Makka ba? Anya ba zan saida tumakai na da awakai na ba?" Nayi dariya na ce, "Kaka kenan. Kuɗin jirgi fa ba kuɗin motar Gombe zuwa Abuja ba ne." Kaka, ke ma ki haƙura da maganan nan. Kwanan nan fa kullum sai kin yi ƙorafin ƙafanki. Ke ma goya musu baya zaki yi? Ai ina gani a TV masu larurar ƙafa na zuwa hajji, zaka ga ana tura su a keke. Kaka, idan aka ce za a biya miki kujera ma ni zan ce kar su biya. You are so obsessed. Amma kaka Allah kina cin zalina da sandan nan fa, ni fa marainiya ce. Ta ɗaga sanda za ta sake kwaɗa min, na yi saurin jan littafina na gudu. Su Abba za su dawo Najeriya da zama. A bakin kaka na ji yau da na dawo daga lectures. Na yi ko oho da labarin, ni ina ruwana da su. Idan ka cire Abba dukkan su ba ruwana da sha'anin su. Ni kam ba zance kuke da Affan ɗin ba? Allah ya kiyaye na yi zance da shi. Ni fa kaka ki bar ni, karatu zan yi mai zurfi sai na ga ƙarshen biro. A'a, ki zama alhuda-huda, ƙarshen karatu kenan. Ke da nake so ki shirya da Yusufa na yi wa Kabiru magana a yi ƴar gida nan da farkon shekara mai zuwa. Kaka, karatu zan yi, ba ruwana da aure.
Me ake yi da aure banda cire kunya? Auren ne ba amfani? Ita Asiya da ta sha boko ta ƙoshi gashi har yanzu babu mashinshini. Ina raye ba za ki ƙarasa boko ba sai a ɗakin mijinki. Ba kya ganin Asiya ne? Kaka kenan. Ke kika ce fa jifa aka yi wa Asiya. Yanzu kuma kin ce boko ya hana ta aure. Da aure da mutuwa duk lokaci ne. Ke ya baki mutu ba da Inna Sadiya ta rasu? Amma Sahala, zan ci Suleiman yana can ƙabarinsa. Ƙila ma yana jiran zuwanki ko gobe. Sahala na ƙyaƙyata da dariya, tsohuwar tawa bata son zancen mutuwa. Ko sati 2 ba a yi ba da maganar da muka yi da su kaka su Abba suka dawo. An ce Affan yana can saboda zai ƙarasa masters ɗinsa, ita kuma uwar yanga Amal an ce transfer za a yi mata ta dawo private university ko wanne ne ohon masu. Da alama mom ɗinsu bata so dawowarsu ba. Daga baya na ji gulma a cikin gidan wai bata so su zauna a Gombe ne, ta fi so su koma Abuja. Matar nan tunda suka dawo ita da 'ya'yanta sai sun ga dama suke shigowa su gaida kaka. To masu sauraro, ma'assalam.